Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 17. Dama anti ce ta ce wai mu duba ko kin gama abinci. Kulolin ta ba su, tana ganin mamakin da ya mamaye fuskar yarinya, amma bata ma tsaya ta bi ta kansu ba, ta ɗauki plate ɗin abincinta, ta janyo kicin ɗin. Ta wuce ɗaki ta ajiye, ta dawo ta kwashe duka kayan ta saka su a firij, sannan ta zauna. Sun ɗauke wutarsu, amma bata damu ba, tunda tana da caji a waya. Ta duba episode ɗin da take na shirin Daɗin Kowa. Duka ba wani mai da hankali take wajen kallon ba, sai kwanaki ta fara daga farko, shine yanzu take ci gaba. Abincin ya mata daɗi, tana yi tana haɗa da kaza, ga Coke har roba biyu a gefenta. Wani nishaɗi take ji na daban, kamar ba wadda aka yi wa kishiya ba. Tana cikin cin abincin ne kiran Baffa ya shigo. Ta yi murmushi, sai da wani ya sake shigowa, tukunna ta ɗauka tana ƙasa da murya. Babansu, tana jiyo hucin da yake yi ta cikin wayar. Ni za ki nuna ban isa da ke ba, ban isa da gidana ba, Jamila. Ta aro tashin hankali ta sa a muryarta. Ikon Allah, ni kuma? Me na yi? Sai da ya sake sauke mata wani hucin tukunna ya amsa. Me na ce miki ɗazun da na kira? Murmushi ya sake ƙwace mata. Ka kira, ina ɗaga waya ta suɓuce. Sannan ɗauka na ga ka kashe. Gashi ban da kati. Na saka su biyu ta banki duk sun cire min amma ba su sa min katin ba. Kafin ma in sake gwadawa na ga kayo aike. To kuma sai na ga Aziza ta sako ta ɗauki duka lemukan da ruwan. Na ce to ina ga abin da zaka faɗa min kenan. Za a kawo kayan lemuka kuma duka nata ne. Shi yasa ma ban damu in sake gwada katin ba. Ta ƙarasa cikin wani irin sanyin murya da kwantar da kai da take jin tasirin shi a yadda numfashin ɓacin ran Baffan yake daidaita a cikin kunnenta. Me na yi don Allah? Na ga yanzu kamar bana yin wahalar laifi a wajenka. Kamar kowane motsi na laifi ne babansu. Ya yi shiru kafin ya iya cewa dama Aziza ce za ta yi baƙi. Na san kin ga sun zo. Shi ne na ce ki saka abinci da su. Tana jin shi ya shiru, duk da alamun sun nuna ba iya abin da ya niyyar faɗa ba kenan. Ta ɗan yi dariya. Ikon Allah, to yaushe ake haka babansu? Ita da yin baƙi ni da ɗawainiyar yi musu girki, bayan taimakon da na yi ita na ciyar da ita, har ma na taimaka na haɗa mata da kai? Kawai ya faɗa, ya ɗora da cewa wato bani abincin ne taimaka Aziza ko mamin yara. Ta ji yadda muryar shi ta yi sanyi alamar saduda. To tunda ita ce da kai, ya sake ɗan jan fasali. To yanzu ya za a yi, saboda wallahi yunwa suke ji, shi yasa ma ta kira ni. Dariya Jamila ta sake. Wannan kuma ai tsakaninku ya kamata ku shawarta. Ni duk bakin da ake yi ma a gidan amarya a irin wannan lokacin, zaka ga ƴan uwa ne na kusa ko ƙawayen da sun zama aminai. Da yawa ma zaka ga sun shigo kicin sun dafa abinci da kansu. Ya yi shiru na wajen daƙiƙa 30. Bari gashi nan tana kira. Jamila ta yi saurin cewa to ko ka kira ni ka ji shiru waya ce ta mutu. Ina can ina aiki har aka kawo ta aka ɗauke ban sa caji ba. Ya amsa da to. Yana kashe waya ta saka ta a jirgi tana jan ƙaramin tsaki. Ai daga shi har Aziza ta ci ɗamarar nuna musu hauka. Tunda ita tana ganin za ta yi amfani da gigen amarci ta sa ya biye mata su shaƙa mata takaici. To tun ɗazun ta yi wa kanta alƙawarin in dai ta sanadin Aziza ne, to a cikin ikon Allah ba za ta yi da ta yi faɗa da Baffa ba. Sai dai in babu yadda za ta yi ne. Aziza kuwa tun da safen ta yi waya da Momi, ta ce mata su Zaliha za su zo mata. Abokan wasanta ne na ɓangaren Momi ɗin. Da ita kanta har manta sunayen wasu take yi, in dai a dangin Momi ne. Ta san zuga guda za su yi, shi yasa ta ce Momi ta tambaya su nawa ne. Aka ce su takwas, wanda ba su zo kawo ta ba ne. Rahoto ya je musu irin na gidan nata, shine za su zo su gani. Ki faɗa mijin naki, kin san gulma ce za ta kawo su ba wani abu ba. Ana hasada an ga kin sami inda za mu huta dukkanmu. To ki nuna musu da gaske abin da suka ji ana faɗa ba ƙarya ba ne. Haka Momi ta ce mata, shi yasa suna gama waya ta kira Baffa. Ki ce baƙi gare mu, ni da nake ta shirin dawowa gidan, ina ta kewarki? Ta yi ‘yar dariya. Ba wani na, ni na taɓa ganin sabon ango irin ka. Shi ma dariyar ye, dan bai niyyar fita ba. Kwana 7 ɗin nan ya sa a ran shi tare za su yi. Yadda take biye masa yana masa daɗi matuƙa. Sai dai wanda ya kira shi zai kawo ɗinki, in ba shi ya gani a shagon ba suka yi magana, ba zai ba da kayan ba. Kuma ba ƙaramin ƙaruwa Baffan yake da shi ba, shi ya sa ma ya fita. Na ce bari in gaya maka.
To sai ka gaya Maman Asad a saka abinci da su. Kuma kar ka manta da silinda ɗin, tunda ka ce kar in kira Momi in tuna mata. Ya jinjina kai daga nashi ɓangaren kamar tana ganinsa. Babu mantuwar da aka yi da siyan silinda. Kuɗin nasu ne ya ƙare saboda irin abincin da aka yi na rabo wajen biki. Ita ta ce wa Momi kar ta wani damu, za ta san yadda za ta yi Baffa ya sai mata. Dan da dai an yi mai wuyar an siyi gas kuka mai bona uku, sai kuma electric. Dan shi kanshi adashi na musamman Momi ta shiga kafin ta iya siyan shi. Suna gama waya da Baffa ta tashi ta shiga wanka, ta shirya, ta ƙara share ko'ina ta kunna turaren wuta. Shi ya ƙara kiranta ya faɗa mata ya aiko da cefane da kuma lemo. Shi ne ta fito ta ɗauka ta koma, duk da ba wai ya ce mata ta ɗauka ba ne. Babu wahalar da suka sha wajen gane gida, dan da a cikinsa akwai Ummi da ita aka kawo ta, ko wajen kawo kaya ma an zo da ita. Aziza ta dinga jin kanta kamar goron dutse saboda girma. Sai santin gidan suke, dan da ba ta jin a dangin Momi na kurkusa akwai wadda aka kai irin gidanta. Sannan dama Momi ‘yan uwanta sun taru sun rufa mata asiri matuƙa wajen fitar da ita kunya da kayan ɗaki ‘yan gaske. Sai murmushi take. Allah ya ba mu irin taki anti, wallahi taran da muka zo gidan nan yake burge ni. Ina ta ba su Halima labari. Cewar Ummi da ta yi magana da duka zuciyarta. Dan yarinya ce da ba ta da rawar kai. Lemukan ta sa suka je firij suka ɗauko da ma su ga yadda yake shaƙe da su. Sai kuma ‘yan kayan taune-taunen da Baffa ya kwaso mata, duk ta baje musu. Amma su ba ta wannan suke ba. Ni fa Aziza kin san abinci ya kawo ni. Wallahi ko karya ban yi ba, na ƙulla cikina na ce sai na zo gidanki. Na ga babu wani motsi. Cewar Hanifa. Kowa ya kwashe da dariya, dan sun san Hanifa. Inda duk babu abinci ba a maganinta a wajen. Ko taro ake tana shiga gidan inda ake rabon abinci take nufa. Tana can tana girka, cewar Aziza a gadarance. ‘Yar aiki aka ɗauka miki wai? Wata ta tambaya. Aziza ta yi dariya. ‘Yar aiki kuma, ‘yar wahala matar shi dai. Shegiyar nawa ne da ita. Jiya ma har biyu bata gama abinci ba. Yadda kika san tana girka duniya. Sai Hanifa ta karɓe zancen da ni dai ta yi ta gama, don wallahi yunwa nake ji. Hira suka ci gaba da yi, sai da suka yi sallah azahar, zuwa lokacin masu kallo ma duk sun fara laushi, don yunwa suke ji. Gaba ɗaya an ƙullo ciki ne an taho. Ummi ku sauka don Allah ku gani ko ta gama. Sai dai abin da ya matuƙar ba Aziza mamaki ganin kulolin jiya ne da ta zuba musu abinci, kuma Ummi ce ta riƙo. Maryam ita babu komai a hannunta. Ina abincin? Ta tambaya tana son tabbatarwa. Wannan kawai ta ba mu. Aziza ta ƙaraso ta karɓa ta ajiye a ƙasa tana buɗewa. Ta ga shinkafa, ta buɗe ɗayar. Miya ce, ta ji kaji sai ƙamshi take. Ta ja zagi ta sauke ranta na tafasa. Sai kawai ta jiya zuwa ɗakinta ta kira Baffa. Habibi, kaga abincin da Mama Asad ta bayar? A kulolin da ta zuba mana abinci jiya. Kuma sai yanzu ta ba da abincin, gashi kowa yunwa yake ji. Ta ƙarasa a numfashi ɗaya cike da tsananin ɓacin rai. Ban gane kula da aka sa mana abinci ba jiya. Aziza na jin hawayen da ya tara mata a ido. Wallahi a ciki ta zubo. Ya ja numfashi. Ina zuwa, bari in kira ta. Sanda ta sauke waya sai da hawayen bakin ciki ya zubo mata. Ita yanda za a tafi ana yawo da wannan magana a dangin su Momi shine abin da ya fi damunta. Gani tai kamar an yi awa ba 'yan mintuna ba a yadda takaici yake ɗibar ta. Shi yasa ta sake danna masa kira, sai ta ji busy. Addu'a take Allah ya sa Baffa wa Jamila wulakancin da za ta kwana bata rantsa ba. Yadda za su yi wanwan a wannan takaicin da ta shaƙa mata. Sai gashi ya kira ta, kuma da sanyin murya ce matsala aka samu ne. Ashe bata ji magana da nai ba. Sai da ta cije leɓenta daga ciki saboda kar shi ma ta sauke masa ashar ɗin da ke cin zuciyarta. Wallahi ƙarya take. Haba Habibi. Ai ko bata ji me kace ba ta ga zuwansu fa. Lokacin da suka zo bata ma gama abincin ba. Bakinta har kumfa yake saboda ɓacin rai. Jamila ba za ta min ƙarya ba, saboda ba halinta ba ne. Idan har ba za ta dafa ba za ta gaya min ne ko me zai faru kuwa. Hawaye ya zubo mata, ta yi saurin share su. Lalle namiji ɗan baban shi. Ita Baffa yake ga Jamila ba za ta masa ƙarya ba? Ta faɗi tana jin in ta buɗe baki, to idan ba a shar ba, babu abin da zai fito. Yanzu zan yi mata magana, sai ku karɓi gas ɗinta da cefanen ku dafa wani abu. Kawai sai ta tsinci kanta da rushiya da kuka. Babe, Baffa ya kira, amma ta kusan minti 5 tana kuka kafin ta samu ta tsagaita. Yunwa fa suke ji Habibi, yanzu ta ina za a fara ɗora girki? Cikin nutsuwa ya ce, na ji ai, ko taliya haka, tunda akwai kayan miya da komai. Ki ba su haƙuri, Na san Jamila, ba ta da saka abinci da yawa. Iya wanda za a ci take dafawa, balle in ce ta juye musu duka. Ta sauke ajiyar zuciya, wata shekar na taso mata. Zuciyarta sai zafi take. Ko ta kawai ba sai a yi musu ba? Aziza ta faɗa. Da a yanzu shine kawai abin da take ganin zai kankaro mata mutunci da Jamila ta zubar mata a idanuwan 'yan uwanta. Su takwas kika ce fa. Na riga na yi ce fa ne gaskiya. Da a ce ma ban siya ba ne ba, sai a yi amfani da kuɗin. Amma yanzu dubu nawa za a kashe a take away na mutum takwas bayan ga abinci a gida? Sai ta kashe waya tana dafe kai. Hatiriri take ji a ƙirjinta. Sai da aka ɗauki wajen mintuna 3 kafin Baffa ya kira. Ta bari ta tsinke ya sake kira. A na uku ne ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Dan zaton ta fushin da ya ga ta yi zai lallashe ta ne, ya ce zai zo ya kawo abincin. Na kira Jamila wayarta a kashe, ta ce mun ba ta da caji. Sai ki sauka ki ce ta baki gas ɗin da cefane da nama ku ɗora. Ki ba su haƙuri please. I love you. Yana ƙarasa magana ya kashe. Ta yi zaune tana rasa abin da za ta yi. Ta goge fuskarta, ta shiga bayi ta wanke. Ta dawo tana ɗan gyara kwalliyarta. Sai ta fita falon ta same su sun yi tsit, kamar sun kasa kunne suna jiyo abin da take faɗa. Ina zuwa, ta ƙarasa, dan ba za ta so mu tura wani wajen Jamila ba, ba ta san me za ta yi ba. Shi yasa ta sauka da kanta tana jin kamar a ce tana da ikon sheme Jamila da itace ko za ta rage zafin da kirjinta yake mata. A bakin ƙofa ta fara kiran Maman Asad. Tana haɗa da bubbuga ƙofar. Shigo, Jamila ta faɗi a tsanake. Sai kawai Aziza ta ɗaga labule. Habibi ya ce ki bani gas da kuma cefanen da ya aiko. Jamila ta miƙe ta nufi firij ɗinta ta bar Aziza da ke ƙarewa ɗakin ta kallo tana taɓe baki. Don feseke da kafet da kujerunta. Bayan haihuwar Nana, abin da aka tara mata na suna ta yi amfani da shi ta siyar da wancan, ta sauya wasu. Naman rago ne dama da kifi, babu kaza. Jamila ta raba su biyu, ta haɗa mata da kayan miya tana bata. Ta kuma raɓa ta ta wuce kicin ta janyo gas ɗin ta ajiye mata shi a nan bakin ƙofa. Ta zo ta wuce ta tana komawa kan kujera, ta ɗauki atamfar da take wa stonework ta ci gaba da aikinta. Sai lokacin Aziza ta koma sama, ta sa mutum biyu suka sauka suka kinkimi gas ɗin, suka haura da shi sama. Cikin kayan gararta ta fito da taliya. Aka ɗauko tukunya, da yake suna da yawa, cikin ƙanƙanin lokaci aka gyara kayan miya. Dan babu wuta sai giretin aka yi. Aka ɗora ruwa, ya tafasa. Sun zuba taliyar kenan gas ɗin ya mutu. Anta gas ɗin nan fa ya mutu. Aziza ta wuntsulo daga kan kujera. Ya mutu kuma? Ta faɗi, dan shinkafa bata haura ba. Haka kowa ya cokali cokali suka rarraba nama. Suna ta santin daɗin da miyar ta yi. Ita dole ta fuske, duk da yunwa take ji. Da safen kunun gyaɗa Jamila ta yi da wani fanke da Aziza za ta rantse duk ciye-ciyenta ba ta taɓa cin mai daɗinsa ba. Kamar ta zuba madara sosai a ciki. Tana ɗan yaga tana faɗin ya sha mai. Baffa ya dinga aikawa cikinsa. Guda huɗu kawai ta ci a ciki. Ta saka hannu ta ji wayan. Sai kunun ta shanye. Yunwa take ji, har jiri-jiri take gani. A gabanta aka sake kunna gas ɗin nan, ya ƙare. Wani irin abu ya mata tsaye, haka ta kira Baffa. Gas ɗin nan fa ya ƙare. Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa. Haka suka tace taliya da har ta fara kwanciya a cikin ruwan, suka koma zaman jugum-jugum. Da yunwa ta hana su kara ɗin da suke ta yi. Suka jira har Baffa ya aiko aka ɗauki gas ɗin aka tafi aka ciko. Lokacin 3:30 ake nema. Haka aka sake mai da taliyar da bayan an sauke ta ma a ido ba ta kyawun gani ba. Kafin aka fara kacaniyar yin miya. Naman dai bai dahu yadda ake so ba, suka wargatsa haka aka zuba aka ci. Wasu suka sha lemuka, wasu ba su ma ko buɗe ba. Dan biyar da wani abu ne, aka yi sallar la'asar ɗin da yunwa ta hana su yi, suka yi mata sallama. Cikin 'yan kuɗinta da ta ɓoye ta ɗauki 10,000 ta ba su. Kawai don ta rage musu surutun da ta san sai an yama ɗiɗa a kai. Ta raka su har gate, ta koma ciki ta kwanta. Tana tunanin tarin wanke-wanken da ta kasa cewa ko shi su tsaya su rage mata, balle kuma gyaran kicin ɗin da ta wargatsa. Gashi ba wani ƙoshi ta yi ba, tunda taliya dai cikar ka mutu ne. Za ta jira dare idan Jamila ta dafa wani abu ta kawo musu. Tsanan mata ce take ƙara yawa a cikin zuciyarta. Kawai dai bata san Jamila ba ta da niyyar sake dafa wani abu a rana ba ne, balle kuma har ta ba su. Bai shigo gidan ba sai ƙarfe 9:30. A gajiye yake matuƙa. Ya gama da shago yana shirin komawa gida, Waziri ya kira shi. Yaron Sa'ad mashin ya kaɗe shi, ga Sa'ad ɗin baya gari, shi ne suka tafi. Tun la'asar suna can ana fama, Da mai mashin ɗin ya tsaya. Shi kanshi abin tausayi ne, ga yaron ya karye a hannu. Bai san kala gajiyar da ya ba sai da ya shigo gida. Bayan gajiyar, yunwa ce take jijjiga shi. Da yake babu wuta, sai da ya kashe mashin ɗinsa ya ga ko ina ya duhu. Ga wayar shi a kashe take don caji ya jima da ƙarewa. Ji ya gidan shiru kamar ba kowa. Dan hasken farin wata ne ma ya sa ya kula da ƙofar Jamila da take a rufe. Wani abu da bata saba ba. Gajiya da ya kwaso ce ta sa shi ya wuce sama kawai. Yana raya a ran shi yanzu haka Jamila har ta yi bacci. Da sallama a bakinsa ya shiga ɗakin. Ya ga duhu dindim. Ita ma Aziza ta ga wuta ɗazu. Lokacin tana kwance sai ta ji ƙiwa ya tashi ta saka caji. Ko kaɗan ba ta yi tunanin da suka ɗauke za su yi wannan tsiyar ba. Sai ga wayarta ta koma 5% tun magariba. Kuma wai dan ya ɗan jima mata nema ta saka wayar a flight mode ta kunna fitila. Da yake tsiyar iPhone kusan iri ɗaya ne da na 'yan NEPA sai ta ɗauke duka. Haka ta lalaba ta koma bedroom ta yi kwance. Tunanin duniya ya ishe ta. Dan tun wajen 6 ta dinga kiran wayar Baffa a kashe. Kar ko bakin da yake tunanin ta yi ne hana shi dawowa gida. Ta faɗa masa sun daɗe da tafiya. Hakan ya sa ta koma ta kwanta. Ga yunwa, ga kaɗaici, tunani kala-kala ya dinga zuwar mata. Cikin tunanin har da na yadda Jamila ko kaɗan ba ta da hali. Saboda ta san tana jiran sai Baffa ya dawo tukuna za ta bata abinci. Ko da ba za ta hauro saman ta kawo mata ba, a matsayinta na amarya, ai sai ta kwala mata kira. Tunda yunwa na hajijiya da ita, sai ta sauka ta karɓa, ba wani abu ba ne. Amma shiru, kuma za ta rantse da Allah tana daga falo har kamshi-kamshi take jiyowa. Shi kuma Baffa kamar ya manta da yana da sabuwar amarya, ya samu waje ya zamansa. Tana jiyo sallar isha da aka kira, da kyar ta iya saukowa daga gado. Cikinta ya kulle. Ta laluba ta shiga bayi ta ɗauro alaula. Zuwa lokacin duhun ya fi damun fiye da yunwa da take ji. Dan tana idar da sallah ta sake laluba ta hau gado. Aziza, ta jiyo muryar Baffa. Wani ɓacin rai ya taso mata. Duk da babu waya da za ta duba lokaci, ta tabbatar dare ya yi sosai. Wai kina ina? Ya faɗi, dan shi ma ba gani yake ba sosai ta cikin duhun. Tunanin ya taho da abinci ya saka ta sakowa daga gada. A bakin ƙofa suka yi karo. Da bai yi saurin riƙo ta bawon wasu za ta yi a ƙasa. Subhanallahi, Baffa ya faɗi yana ɗora da saman nan kamar ma ya fi ƙasa duhu. Ina wayarki take? Da kin ɗan haska mana. Ba ni da caji. Jin ta gab da shi ya sa wani kaso na ɓacin ranta ya ɗan rage. Ni ma ta mutu tun ɗazu. Ba su dawo da wuta ba. Ya ɗan yi jim cikin rashin sanin abin yi. Bari in ɗan laluba in ɗaga mana labule mu buɗe windows, ko za mu ɗan samu haske. Ya ƙarasa magana yana sakinta. Haka ya dinga lalube har ya bubbuɗe musu windows. Suna ɗan gani kaɗan, ya fi ɗazun dai. Na bar ki ke kaɗai ko? Wallahi yaron Sa'ad ne mashin ya kaɗe shi. Gashi baya gari. Muna can asibiti tun ɗazu ana fama. Cike da jimami ta ce Allah sarki, amma dai da sauƙi ko? Ya ɗaga kai, alhamdulillah za a ce, ya dai karye a hannun shi, sai ‘yan ƙananan ciwuka. Ta ƙara jajantawa da ya masa fatan samun sauƙi. Baffa ya lalaba kujera ya zauna. Miƙo min abincin don Allah. Da sai na yi wanka amma jiri nake gani. Tun abincin safe babu komai a cikina. Ita ma nata cikin ta ji ya ƙara ƙullewa saboda ambatan abinci da yi. Mama Asad bata kawo ba fa, tun ɗazun. Wallahi ni ma yunwa nake ji. Duk da baya ganin ta sosai, ƙara kallon ta yi. Ban gane bata kawo ba. Ta buɗe baki da niyyar kwaso masa ƙarin bayani ya riga ta da faɗin ba kun yi girki ba? Abincin da kuka dafa ɗin fa. Gabanta ya faɗi. Taliya ce fa Habibi, kuma iya wadda za a cinye aka dafa. Wallahi ni ma yunwa nake ji. Ya yi shiru kamar ba zai magana ba, sai kawai ya miƙe. Ƙasa ya sauka yana nufa ɗakin Jamila. Ya fara murɗa ƙofar sai ya ji a buɗe take, ba ta sa mukulli daga ciki ba. Ta turo ne kawai. Ya ɗan ji dama-dama a ran shi. Ya shiga da sallama. Da yake ya sanya wajen yake baya buƙatar haske ya nufi ɗakinta. Shi ne dai ta rufe. Sai da ya kusan minti 2 yana ƙwanƙwasa kafin cikin muryar bacci ta ce waye? Muryar shi can ƙasa saboda yunwa da gajiya ce Jamila ni ne. Ya ƙara wasu mintunan kafin ta zo ta buɗe masa ƙofar. Ba dai hakkin fara bacci ba. Tana murza ido ta ce bai daɗe da ɗauka ta ba. Sai yanzu ka dawo? Kai ya ɗaga duk da ya san ba ta ganin shi. Wallahi yunwa nake ji sosai. Me zan samu don Allah? Ya ƙarasa cikin muryar da ya san tana tasiri akan Jamila. Ai na haɗa muku abincin tun rana. Naka da nata na zuba. Yanzu kuma ban dafa komai ba. Sauran da ya ragowa ne nima na ci da daddaren nan.
Ka san gas ɗin yana wajen Aziza. Ba na so in je in ce ta bani ne ta ji babu daɗi. Tunda na san da ta gama amfani da shi za ta dawo min da shi. Zuwa yanzu kan Baffa ya fara sarawa. Dan Allah ki ba mu aron fitilar kito. Wayata ta mutu, ita ma ta babu caji. Ta koma cikin ɗakin, ta yi amfani da wayarta ta ɗauko masa fitilar da ya taɓa siyo musu. Dan ta jima tana yi musu magana akan ta daina riƙe caji. Kana kunna ko minti 10 ba ta yi take zuƙi hasken ya koma kaɗan. Sai ya ce mata ya manta ne. Ya ba ta kuɗi kuma ko bayarwa ne ta yi a siyo mata ya amsa, amma bai yi ba. Haka ta fidda kuɗi ta bayar aka siyo mata wadda suke amfani da ita in babu wuta. Tana bashi ya kunna haske ya gauraye wajen. Ta kalle shi ta ga yadda ya zuru-zuru. Don ko kaɗan Baffa baya wasa da cikinsa. Ba shi da juriyar yunwa. Yanzu sai kai tunanin jinyaye.
Tarƙa shi. Wannan fa shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ai Baffa baka ga komai ba. Kana gab da ganin ɓacin rai fiye da wanda kake tsammani. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.